Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da ya saba gayyato 'yan siyasa da masana harkokin tsaro, tattalin arziki, mata da matasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jaragamar shirin. To a yau a cikin shirin zamu kalli a dambarwar siyasa da ta fara ɗaukar zafi a Najeriya a daidai lokacin da ake fuskantar zaɓukan 2027, wanda kuma ake ta samun haɗaka na jam'iyyun adawa da suke yunkurin a kauda shugaba Tinubu akan karagar mulki, duk da cewa ita jam'iyyar mai mulki tana ƙara samun tagomashi inda ta mamaye jihohin Najeriya kusan da gwamna 31 a yanzu. To za mu kalli shin a wannan karo haɗakar adawa za ta iya samun nasara? To wannan shine maudu'in da za mu duba a cikin shirin namu na wannan yammaci tare da matashin ɗan siyasa, Honorable Abdulrahman Mai Nasara Dala, wanda ɗan takarar majalisar tarayya ne a zaɓukan ma da suka gabata da kuma waɗanda watakila za su taho nan gaba. To Honorable Mai Nasara Dala, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da Haji Umar.
To madalla, ka ɗan kwana biyu.
Wallahi na kwana biyu, an ce an kaɗa gangar siyasa.
Eh, gaskiya ne.
Ka san ba zama.
Exactly. To bari mu fara kallon yadda gangar siyasar ta fara ɗaukar zafi kafin mu kalli ma ƙalubalen waje na ma yadda za ku tunkari zaɓukan fidda gwani da kuma zaɓukan babban zaɓe da ke tafe. Na mance ban gabatarwa masu kallon mu cewa daga jam'iyyar haɗaka ta adawa na ADC kake. Bari mu kalli rigingimunku na cikin gida wanda ake ganin akwai matsala na shugabanci na David, wato ɓangaren ku na David Mark da kuma Rauf Aregbesola da kuma ɓangaren Honorable Nafiu Bala Gombe, wanda ana ta fafata har yanzu. Ka ɗauki wannan a matsayin barazana?
Eto, kusan zan iya cewa barazana ce, wanda kasancewa ita ADC ba mu taɓa ganin jam'iyyar da ta fito. Ina ganin kwanaki na zo wajen nan wata 7 da suka wuce, lokacin ADC ma babu mutane a cikinta. Irin gudunmawar da muka bata a Kano, Allah ya sani tun bana ƙasar da abin da yake faruwa a harkar ADC. Akwai shugabanmu Musa Ungwago, shi ne state chairman na Kano, wanda yake ta tiri-tiri da ita harkar. So lokacin da muka bar PDP muka dawo ADC din, muna ganin kamar jam'iyyar ba za ta kai wani nasara ba, muna ganin kamar ba kowa bane ma ya amince da ita. Amma dawowar a mai girma Alhaji Atiku Abubakar yawa, so shine a lokacin kaga ita ADC ta ɗan fara samun wani haske a ciki.
Dr. Rahoto da kuma
To kuma sai ga mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ma ya shigo. Kusan ana ganin dama kullum ƙoƙarin mu ga cewa sun samu haɗin kai, saboda su ne arewas. Dan arewa yanzu lalacewa ta yi yawa, to ba mu da wanda suka yi mana ragowa in ba su ba gaskiya a dai harkar siyasa yanzu. So muna ganin cewa ba wanda zai iya karawa da wannan gwamnatin in ba mai girma Atiku Abubakar ba.
Na'am. To amma za mu dai kalli wannan matsala ta mayin takarar kanta da ake ganin kamar in ba jam'iyyar ADC ta yi da gaske ba, to wankin hula zai iya kai ta dare. Wannan shari'a da ake na cece kuce akan shugabancin jam'iyya, kana ga za a iya kawo ƙarshen sa cikin ruwan sanyi, dan kuna zargin ma shugaban ƙasa ke ɗaukar nauyi?
Eh to, in ka duba Nafi'un nan, ni ban san shi ba gaskiya. Da na gan shi farko dai an ce Peugeot yake hawa, yanzu kuma a Hilton yake zaune. Yana hawa Yana hawa Land Cruiser 2023, yana ga kuma DSS suna zagaye da shi.
Da convoy.
Sannan kuma ka san duk wanda kaje yana zaune a Hilton, to zai wahala yana da gaskiya.
To me yasa?
So ai mu ka san mun zauna a garin, ni yanzu magana ake shekara 20 a garin Abuja. Kaga tun kafin ma mutane su waye ma da harkar Abuja, mu mun zama gwari. Ka san gwari su ne a garin.
Su ne asali.
To shekara 20 a garin Abuja ba za a kalle mu cewa mu sababbi ba ne a cikin ta.
Gaskiya ne, gaskiya.
To kuma Nafi'un nan in ka kalle shi kai ka tabbatar da cewa ba mutum ba ne ma wanda wai za a iya cewa har ma mutane gaban su zai faɗi a harkar, saboda na san cewa
Saboda mai gashi amansa yana ana jinsa kuma ko ina.
To amma ka san tunda aka ce wanda bai saba riƙe 100,000 ba, sai aka wayi gari an ba ana kiran an bashi biliyan, to kaga dole ya firgice. Sannan kuma a tsorace yake yanzu. Dan san samu mu gan shi ma, dan mu shine sa'an mu, ba kiran manya da yake cewa wai su mai girma Kwankwaso, su Atiku Abubakar, su yan Rufa'i. So ni abin da ya dan bata min rai ma a irin wannan maganganun da yake yi, wannan iyaye ne.
Na'am, gaskiya ne.
Dan yanzu ni kuɗin da aka bashi yake ta fifiki ta yake ta wannan.
Amma kuɗin tabbas ne an bashi kuɗin?
Tabbas an bashi. To ta mutumin da yake hawa Peugeot, ka gan shi da Land Cruiser 2023, kai ka san ai an saka mai kaya. Kuma da yayi haƙuri, mu idan ya zo a cikin ADC za mu iya bashi da abin da aka bashi, abin da suka bashi, saboda dan me? Dan mu samu a taimaki ita kanta Najeriya.
Ta an ce ma an gayyace shi ya ma ki zuwa, ba bai ma saurara ya ji
Ni ma kaina na nemi in gan shi yaki. Eh, na nemi in gan shi yaki, saboda already na so mu zauna da, saboda yana ikirarin cewa matasa, a barwa matasa. Ka gane ai? Kaga akwai abubuwan biyu da yake kawowa. Yace a barwa matasa, wa'annan shekaru sun ci musu. To amma kuma me, ba yadda za a yi yaro ya yi tatata sai an riƙe hannunsa.
Haka ya faɗa. Eh, lalle.
Ka gane ai?
Lalle.
Ba yadda za a yi a ce mu iya tafiya idan babu wa'annan iyayen namu, su ne za su haska mana. Kamar yadda mai girma Atiku Abubakar ya faɗa cewa yana so ne su karɓa sai su danƙawa matasa. Haka mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma da muka je muka zauna da shi, wala cewa ya ba rigima ba ce yanzu a gabansa.
yake.
Abin da ya burge ni da shi, ya ce 'yan takarar namu mutum nawa ne da kansa ba. Ya ce da Obi da Atiku Abubakar da Amaechi.
Sai kuma shi Oh, da Amaechi.
Bai ma saka kansa ba.
banda ma shi kansa, eh, haka ne.
Kaga ya cire kansa.
Eh, haka ne.
Kaga yadda ake tunanin cewa mai girma Dr. Jagora Kwankwasiya zai iya rin cewa shi ma ya to mulkin ƙasa yake nema, amma me sai ya zama cewa ba rigima ba ce, al'umma ce a gabansa. To kuma dawowarsa ADC, don ranar da muka je gidansa, rana a Aregbesola ya zo. So kuma ya ce zuwanmu
Shi babban sakataren jam'iyyar.
Jam'iyya. Sai ce zuwanmu ya ƙara kwantar masa da hankali, domin a matsayinmu mu 'yan ADC na Kano, har da state chairman muka je, muka zauna muka hira da shi. Ya ce yadda kuka wahala da wannan jam'iyyar, to ba za mu hukuntar da kowa ba. Kaga kuma an yi, domin kasan da aka yi na mukamai, an yi 30-30, aka zo aka yi 40. Kaga ɓangaren sa mai girma aka ba shi 30%, ɓangaren su Gawuna aka ba su 30%.
Aka ba su 40. Oho, sai kuma asalin ku da kuke.
So sai asalin ita kuma ADC sai aka bata da coalition, sai aka bata 40%.
40, ah.
Kaga in wani ne zai iya haɗewa gaba ɗaya, kamar yadda ya faɗa cewa a sama an ba shi ma 80%, sai ce ba zai iya karɓa ba. To ni ina ganin cewa rigingimin wannan yaron Nafi'u, dan yaro ne ƙarami, ba za mu kira shi wannan ba.
Amma ana magana cewa ya cika shekaru 50, don mun ga ana taya shi murna.
50? A kai, a in ka duba ai mutumin da an ce ko karatu bai yi ba ma, ina za ka gane takaddunsa ma har ya kai 50?
Ba zai kai haka ba ko?
Tunda irin lokacin da aka haifi irin wannan irin haihuwar ungozoma ce ta gida, ba ta asibiti ba. Ka san sai an kai mutum asibiti sannan ake rubuta masa ma takarda a san ranar da aka haife To shine matsalar da muke faruwa a ƙasar
Ranar da aka haife shi. Ko kusan ma zan ce shekaran jiya ana ta yama ɗiɗi da tambayoyin da aka yi masa a gidan talabijin na AIT da Turanci, shi kuma yake amsawa da Hausa. Yanzu abin da ke haddasa cece-kuce.
To kaga typical wannan ma ba ma a saka shi. Ni na tabbatar da cewa akwai wa'inda suke bashi irin kuɗaɗe da abubuwa yake ta wannan shirman. Ka san aka ce sabon kuɗi, tun ranar da mutum bai saba riƙe 10,000 ba, ka gane ai?
Aka ba shi 100,000.
Yawwa, kaga zai firgici. To shi yasa kansa yake tarawa. To kuma yanzu magana da ake na gama, a Hilton yake zaune, cikakken gida bai da shi na zama, yana zaune a Hilton. To kaga shi ba gaskiya. Idan yau mai gaskiya ne kai, ka zauna a cikin gidanka, sannan kuma ka ba da ofa. Mu da kake cewa matasa, ka ba mu dama mu ganka. Domin shawarar da muke so mu bashi, wannan rigimar ba ta da amfani. Shi dan arewa ne. To idan har ya haddasa mana wannan fitintinin, to za a samu damar yin nasara a kanmu.
To amma ana ganin hukumar zaɓe tana taka rawa wajen zargin da kuke na kawo wa wannan haɗaka cikas, har ma kun yi wata zanga-zanga da kuka buƙaci a cire shi shugaban hukumar, wato Farfesa Amupitan. Har yanzu kuna kan wannan?
Muna kai, dan kaga last week ina nan Abuja ma aka kira ni, aka ce ya kamata mu samu masoya da mu gaya musu a samu aje INEC din. Ba rigima ba ce muke nema, adalci, kuma harkar demokuraɗiyya ce, a ba mu dama.
Kuna ganin ba zai iya yi wa 'yan Najeriya adalci ba kenan?
To ai kai ma ka sani, ni yanzu abin da yasa nake faɗa kullum, na tabbatar da cewa muna da ƙalubale a kanmu. Na farko dai ka san mutanen mu an sa su cikin damuwa da talauci. So kaga kuma za a yi amfani da kuɗi. Don yanzu magana da nake ba wai maganar wai a ce na ji ba. Kano kawai abin da suka ware mata biliyan 30 suka ware Kano.
To ko ana ha maza ha mata ana so.
Wannan maganar ina gaya ma ni magana ce wadda na ji ta mai ƙarfi, biliyan 30 aka ware Kano.
To amma dai zargi ne dai ake dai har
kawai ka san kuma me yasa aka ware wannan kuɗin? Ba wani magana zargi. Shi yasa ba ga cash ta janye ba. Yanzu na gaya maka cash kafin ka na miliyan 1 kafin ka ganta sai ka yi da kyar. To za a yi abin da ya faru a 2023, mun fito zaɓe muka nemi cash ma muka rasa. To wannan ma abin da za a yi mana kenan. Shi yasa aka kwashe cash ɗin gaba ɗayanta. To tun da an ce an ware wa Kano biliyan 30 za a sai ƙuri'a, to abin da kawai nake gudu, an haddasa wa mutanen mu fitina da talauci. Na fi so idan an karɓa kuma kar a zaɓe su. To amma sai mun yi yaƙi shi ma kansa da wannan, saboda ka san ɗan adam aka ce an halicce mu ne da
Da gaggawa.
Da kuma ma'ana alfulus, kuɗi.
Na kuɗi.
Na kuɗi.
Ko mu ce ma kwaɗayi ma da ciwo.
Ya wato Ba yadda za a yi kai ka san a zo a shuna mana a ce an zo ana siyan ƙuri'a 100,000 ko 50,000, kaga ɗan adam ya tsallake. Especially a ce ga 50 ɗin ga shi dangwala. Ka san dole zai karɓe ta wuf kuma ya dangwala. To ka san shine problem ɗin.
Haka dai. To bari mu kalli ɗaya rigima, dan ana ganin kamar idan kuka tsallaka wannan turke za ku iya fadawa wata. A bayan an daidaita shugabancin jam'iyya, an tabbatar da watakila ɓangaren ku ke da gaskiya, akwai rigingimun takara, duk da ka ce mutum uku ne ke nema kawo yanzu, amma cikin mutum ukun dai akwai rigimar da ake gani wanda ɓangaren 'yan Obidient suna nan suna hankorin cewa su suke son wannan tikiti, in kuma ba su samu ba, ba za su bi ba. Akwai ɓangaren shi Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban kasa, wanda kai ma na san kana cikin wannan ɓangare, kuna ganin in ba shi ya samu tikitin ba, ba za a tafi a yi abin da ya kamata ba. Ya kake ganin za a wanye a wannan?
Eh, gaskiya a maganar ticket da muke gani, dama abin da muke gudu rigingimin wainan samun ticket din na su shugabannin manyan namu. Abin da muke kalla ta ɓangare ɗaya ne dama muke ta tunani mu dan samu nakasu ɓangaren Peter Obi da shi ma mai girma jagoran Kwankwasiya, Rabiu Musa Kwankwaso. To muna ganin akwai haɗin kai a tsakanin junansu. Don ina ganin on Friday ɗin nan ma da ta wuce, na ga mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya ƙara zuwa gidan
Eh, haka ne, Kwankwaso ƙwarai.
Sun ƙara ganawa, kuma wannan ganawar da suka yi ganawa ce ta ya za a yi a taimaki Arewa. Ba wai ganawa ce ta wai mafitar kansu ba, ka gane ai.
To.
Muna ganin cewa idan Allah ya ba wa mai girma Atiku Abubakar wannan kujera, idan babu shi a gaba dai a Arewa, ba wanda ya mana raguwa in ba mai girma Dr.
Rabiu Kwankwaso.
Musa Kwankwaso.
Su ne dai kawo yanzu manyan 'yan siyasa da ake gani A
'Yan siyasa. So kaga na biyunsa sai Malam Nasiru El Rufai.
To wannan za a iya cewa yana da tulin ƙalubale tun da yana matsare a halin yanzu.
Yana Tsare. So ai su ne dai muke ganin cewa su ne dai jigajigan Arewa da yanzu. Amma dai wanda dai mabiyi, mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mutum ne wanda muke ganin taurarinsa gaskiya, daga kan Atiku Abubakar sai shi.
Wanda ana ikirarin da wai daga Kano, a yanzu ya wuce level na Kano. Duk inda ka shiga yanzu a faɗin Najeriya za ka dinga ganin jar hulan nan. Dan ni ma kaina ina da tawa a gida, ajiye ta ne.
Amma baka taba sata?
A ina sa.
A nan shirin dai da
ai dama ne ina sa jaddara ta Malam Aminu Kano, irin wannan dama ka san dama akwai daraja ka saka ta, za ka shiga wajen manya da farin kaya. To ka san aƙidar sa ce ai, ba wata wani abu bane. Aƙidar Malam Aminu ne na Kano, jar hula da farin kaya.
Na Kano, da Farin kaya.
To kuma kaga su da Rabi'u Musa kusan aƙidar sa ce suka ɗauko, ba wani abu bane mutane da suka ɗauke shi kamar wani cultism, wai ana cewa wai kamar wani asiri ne.
Aƙidar suka ɗauko har yanzu. Eh, wannan ba haka bane.
Magana ce, camfi ne. Wannan jan hula kawai wata aƙida ce ta kawai ga style ɗinka. Wannan style ɗin nasa kaga ko shine farin kayar jan hula.
Alamar ka duk inda aka ganka za a iya gane ka.
Yawa. So
To amma duk da alkawuran da waɗannan 'yan takara manya suka yi, Atiku ya ce takararsa ta ƙarshe ce wannan, don haka wa'adi guda zai yi aka ba shi dama ya bar wa na baya. Shi ma Peter Obi ya ce wa'adi guda zai yi ya bar wa waɗansu. Kana ga a irin wannan duniya ta Najeriya da muke ciki a yanzu, akwai wani alkawari irin wannan da za a da ɗan takara zai yi kuma a yadda da shi cewa zai cika?
Ya ce zai shekara 4 ya sauka.
4 ya sauka, gashi yana ganin dokokin ƙasa sun ba shi dama ya ci gaba.
Tun daga kan Buhari an yi wannan, ana ganin cewa marigayi idan ya yi 4 years zai sauka.
zai Sauka.
To amma in na duba ma na gani cewa a age mu yanzu, na fito ina neman takarar dan majalisar tarayya, yanzu na kai 40 years. So in ka duba, in Allah ya bani nan da shekara 4 ina da 40, 44 years, right? Daga nan zan iya harshashen cewa gwamna ko senate. Kaga in ka ƙara min 4 years, ina da nawa?
50 kenan, ka doshi 50 kenan.
To daga nan ni ma wata rana zan iya cewa ina neman shugaban ƙasa. To sai kaga cewa da wahala duk wanda zai hau shugabancin ƙasar Najeriya ma sai shekarunsa sun tafi. Saboda ne amma matasanmu ya kamata a ce ka fara neman mulki tun kana 25 years, shekara 20.
Kamar yadda dai na baya suka yi.
Yawa. To amma saboda an ba mu tsoro, ana ganin cewa siyasar baka isa ka yi ta ba. Kuma sannan in ka duba wa'annan manyan su ne suke ta round isu isu.
Sosai.
To damar da ta zo ADC kenan da aka bawa matasa, kusan za a ce irin 70% cewa matasa za a ba shugabanci na ƙasa. Ka gane ai, aka ce daga kan 40 years, 35, 40 to above. So kaga cewa idan Allah ya sa matasanmu suka cire tsoro, dan ni kalubalen da nake gani a wannan 2027 din akwai rikici.
Yawa, wani iri?
Kamar yadda na ƙara nanata a kwanaki, wannan kujerun kwatar su kawai zami, amma wai su ba mu asalin alin ba zai yi ba.
ba zai yi To amma za ku iya kwatan? Kuma ta yaya za a kwatan?
Gaskiya dai ni dai tuni na shi kambuna. Dan ni shirin da na yi gaskiya, in dai Allah ya bani ticket, shiri ne muka yi babba. Duk abin da suke tunkawo da shi, magana ce ta me za ka ba mutane su kare maka akwatuttuka.
Akwati, haka ne.
Dan ba wai a baka ticket din ba, ta ina ma za ka ci zaɓen? Idan an baka ticket, to fa idan baka da ƙarfin da za ka zo ka kare akwatuttukan, saboda duk shugaban ƙasar da yake ba da gudunmawa a kowane state, in ka duba kuɗin gudunmawa da yake bayarwa, dan mai girma Atiku Abubakar, gudunmawar da ya bayar 2023, ba zan manta ba, a local government ɗin mu kwata-kwata miliyan 13 ne. A wannan lokacin kuma 'yan yunwa ne ma suka cinye kuɗin, dan takarar da na kada shi, to a lokacin shi ya karɓe kuɗin saboda shi yana tare da uwar jam'iyya. Ni kuma a kotu ta duba cewa ni na ci takara, ta bani takara ta, sai wuf ya je ya karɓi miliyan 13 nan, sai ya je kawai ya raba. Dama ya kashe 'yan kuɗi a lokacin takararsa, sai kawai ya ce bara ya ƙara watsawa akan jarinsa. To kamar yadda yanzu 'yan kasuwar buƙata suka tone, wayanda gaba ɗaya dama su sai dab da lokaci yayi sai ka gansu sun to. So wannan lokacin ba su san ma ya ciwon al'umma suke ba, su shiga lungu saƙo sun ji ya al'umma take ciki ba. Ka gane ai? Kawai Wani kawai zai karkaɗe ɗan bujansa ne, sai ya ce to ga lokacin fada, inda rabo zan iya samun tiket in zama ɗan takara, inda rabo ina ci shikenan na ƙara samun jari da zan je in ci gaba da mu'amala ta.
To me zai bambanta yanzu na kasawa a tsaron a tabbatar da cewa an ƙirga?
To gaskiya yanzu magana ta gaskiya, abin da ya kamata al'umma su yi, zai zama cewa kowa ya zama agent.
Saboda halin da ake ciki.
A ciki kowa ya zama agent. Kamar yadda na gaya ma, shirin da na nima kaina zai zama cewa ina da ward 12, mazaɓa 12 a Dala. To kowane ward akalla zan ware mutum 100, ka gane ai? To zan baza su a kowace akwatu.
Da za su tabbatar da cewa ba a
Yawa, kuma dama dole kaɗan sawo masu ɗan kansu yana ɗan zafi, ka gane ai, wanda za ka baza
Ba waɗanda za a ba ƙwayoyi ba?
A ai mu ba ma ba da ƙwayoyi. Kuma alhamdulillah ne, ka san kullum ina faɗa akan shaye-shaye. Zan samu wanda suke da hankali, wanda su kansa 'yan shaye-shayen ma a ranar inda akwai abin da zan ba su su dawo hayyacinsu, so zan ba su su dawo hayyacinsu don su tsare mana akwatuttukan mu. Don wanda yake kai, dan na ji ana cewa ya ware wajen wata 2 biliyan zai raba ta a Dala, sabida yana ganin cewa zai iya kawo Dalan, amma in dai muna raye.
Shi wanda yake kai?
Wanda yake ai yake gwamnati a hannunsa, ya koma APC. Duk su suka ci amanar Kwankwasiya ai. So mu kaga da yake ba mu taso da Kwankwasiya ba, yanzu ne muka haɗu da su, to za mu rama musu abin da aka yi musu.
To yanzu kafin mu je ga hutun rabin lokaci, wataƙila za ta kai mu ga siyasar jihar Kano. A wannan alkawura da su waɗannan dattawa suka ɗauka na yin wa'adi ɗaya ɗaya, kana da yaƙinin za su cika don su baku fage?
Eh, insha Allah, maganganun da muke ma za mu je mu zauna da su ɗaya bayan ɗaya na maganar in Allah ya ba su, wani alkawari za su ɗaukan mana na yin shekara 4n nan, don har Allah ya sa mu ma matasa mu zo. Don gaskiya ni kaina ina da yakinin wata rana zan iya zama shugaban ƙasar Najeriya biiznillahi ta'ala, saboda a yadda nake jin kaina, duk abin da na saka a gaba ina yi ne da ƙwarin Gwiwa.
gwiwa.
Kuma abin da zaka duba, abin da fa wane yi, kai ma ba za ka iya yi, domin duk ɗan adam ne. Kuma idan ka nema wajen Allah, sai Allah ya tabbatar maka. Kawai mu kalubalen mu, wannan gwamnatin da muke ta fama da ihu a kanta, Allah ya ba wa shugabanninmu na ADC cewa in Allah ya ba su, su tabbatar da cewa Najeriya sun saman mana sauƙi, saboda tashin hankalin da muke ciki ya yi yawa. A nan Abuja ba za ka gane halin da muke ciki ba, sai mutum ya tafi state zai gane cewa mutane suna cikin tashin hankali.
Haka ne. Wani yaƙini kake da shi na cewa waɗannan ƙuri'u da kuka yi lissafi na Atiku da na Obi da na Kwankwaso, tun da a jere suke bayan Tinubu, yanzu za a haɗe su waje guda a yaƙi Tinubu da ita? Ta yaya kake ganin haɗin kanku zai kai ga har a tafi a shiga babban zaɓe ba tare da wani ya rasa ya fita ba?
To ai in Allah ya yarda, ƙuri'un da kake magana, ni kaina a Dalan Allah da sai na ba da ƙuri'a miliyan 1.
Miliyan 1?
Miliyan A Dala kawai.
A Dala kawai? Ƙuri'un Dala sun kai miliyan 1?
Ai sun fi ma. Ai dai an tabbatar da an yi zaɓen mai kyau, to sai na ba da ƙuri'a miliyan 1.
Na shugaban ƙasa kenan?
Ta shugaban ƙasa. To kaga ka tabbatar da cewa a Dala Mai Nasara ya ba da ƙuri'a miliyan 1, ina ga Kano State? Kaga idan da ana jifan mu ana cewa mai girma jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙuri'a miliyan 1 ce a Kano, to ni Dala ma zan ba da ƙuri'a miliyan 1.
To in Kano kuma ake magana, sai dai miliyan 3 ko
Eh, a Kano in Allah da zamu kamar miliyan 5 insha Allah, saboda local government din duk da muka shiri. Shi yasa nake so a bawa matasa ticket masu kwari. Dan kar mu zo a ba mutum ticket ana tsakiyar zaɓe ya kama waya yana kute ku kawo min ɗauki. Kaga ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Dan kaga kare biri jiri za a yi.
To Allah ya kai mu lokacin, kuma muna fatan alkhairi. Bari mu tafi hutun rabin lokaci.
Insha Allah,
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da matashin dan siyasa kuma mai rajin adawa da kuma wato hankoron ganin cewa jam'iyyar haɗaka ta ADC ta samu nasara a zaɓukan da ke tafe, Kuma ɗan takarar ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano, wato Honorable Abdulrahman Mai Nasara Dala. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da ɗan takarar majalisar tarayya daga jihar Kano a mazaɓar Dala a jam'iyyar haɗaka ta ADC, wato Honorable Abdulrahman Mai Nasara Dala, inda muke duba wannan maudu'i kamar yadda kuke gani. To barkanmu da dawowa, Honorable. Yanzu bari a gurguje mu tafi jihar Kano, mu fara kallon irin salon siyasar da ta fara ɗaukar zafi tun bayan da shi gwamna Abba Kabir Yusuf ya raba gari da ubangidansa, wanda da jam'iyyar ku ta ADC, kamar yadda ka yi shimfiɗa a farko, tana da ɗan barazana, amma a yau da aka samu madugun Kwankwasiya ɗin baki ɗaya ya faɗo cikinta, ta ina, ta ya kake da yaƙinin cewa za ku kada ma gwamnatin Kano tukun?
Eto, alhamdulillah, kamar yadda ka tambaye ni, muna da yaƙinin insha Allah gwamnatin Kano ƙarfe 12
Na rana.
Na rana, ƙarfe 12 na rana, insha Allah mun karɓi mulki.
To amma bari ma tuni da watakila akwai mataimakin shugaban majalisar dattawa, akwai Dr. Abdullahi Ganduje, akwai su a shi kansa gwamnan kansa, akwai manya-manyan dai 'yan siyasa da jam'iyyar APC din, duk waɗannan su kawo su maila da.
Ai duk wayannan mutanen an gaji da su. Ba wanda bai yi mulki bai taimaki mutanensa ba. An bige mana kawai da rushe-rushen hanyar gada. Me za mu ci da gada wai? In ka duba ita kanta Kano State, gari ne wanda dama a cunkushe yake da mutane da al'umma. To yanzu ka tashi mutane suna neman sana'a su, ka ce wata gada za ka yi. To ita gadan nan in an yi ta, menene za ta haifar?
Amma tana rage cunkoso ai.
Ko ɗaya. Ai yanzu idan suna da tunani, ni to me yanzu idan zan zama gwamna na Kano State, Kano muna da girman gari, ka gane ai, akwai land da yawa a Kano. Sai ka je ka bubbuɗe kai city masu kyau. Yanzu tafiyar da na yi, akwai garin da na je ana ce masa Tajikistan. Wata ƙasa ce.
Na san Tajikistan.
Wanda su Imamu Malik da waye da na ji history ta nan ƙasa suka fito. Addini ne da su sosai. And then kuma garin suna da yawa, amma mata sun fi yawa a garin. Dan 'yan garin Laraba ne fa, amma kuma me yaran su kamar irin na Russia.
To, kamar Turai Turai haka.
Yeah, yes. And then zaka ga kuma aure mata huɗu suke. Mata huɗu.
Eh, na musulunci ne.
Musulunci, saboda akwai addini. Dan idan kana sallah da su, zaka ga bayan an gama sallah ta farilla za a yi ta yin nafila kuma. To da naje na zauna da wasu friend ina a garin.
Eh, matasa.
Matasa ne. Wallahi gini suke yi cikin kwana 10. Gida za a gina maka 5 bedroom.
A gama. Har a shiga ciki.
Ɗaki 5, kwana 10 an gama maka shi.
To, ta yaya suke?
To da na zo na duba sai na ce ta ina, sai suka ce min ai yanzu an yi modernizing ɗin abubuwa da yawa na rayuwa. Gini ne ake yi da kamar wani kamar aluminium ne. Da shi ake drawing ɗin gidan, da shi ake casting da komai, instead of a sa
siminti da bulo.
No, iron.
Iron, Rodi.
Rodi. To da shi wannan shi aluminium din ake casting a fitar da pillars, sai a saka iron. To amma kamar shi karfan dama a ƙasa, kamar ka je A Kano ana kiran wata kasuwa Yan Rodi. Kaza za ka tarar da karafuna, to nan za su yi su fitar da shi kamar keji, su fitar da ɗaki da rumfa da komai da toilet, ka gane ai? Sai su zo su yi casting ɗin shi.
Oh, sai a cike shi kawai.
Sai A cike shi, sai kawai a yi blending na siminti kawai, sai a ɗora shi, ka gane ai? Sai kuma a zo akwai wani, ba za a kira shi sili ba, wani abu ne wanda baya cin wuta, shi kuma da shi za a zo a fitar da shi. In aka fitar da shi, sai a zo a yi masa plaster. A ciki za a yi wiring din wanda zai zama cewa a cikin wannan pipe din za a yi wiring, amma a cikin wiring din shi ma za a saka pipe na roba. Wallahi cikin kwana 10 suke yin gida. To kaga, as a governor, kana da right ɗin da za ka samu land, ka je ka samu sabon city. Yanzu in ka tafi Egypt, za ga yadda ake ta bunƙasa gininnika gininnika, amma ba za ka zo cikin gari.
ba Inda ci ake aka already dama.
Yawa, ba za ka zo cikin gari kawai ka kama rushe-rushe wai gada za ka yi wa mutane. Wani ba yanzu wannan gadar da kake gani, idan ka hau, wani gidansa dan takurkuri ne, daga ciki kana hango shi yana wanka a cikin gida. Kaga an ci zarafin al'umma. Doesn't make sense ma a cikin irin wannan gada da ake yi a cikin gari. Ni ban ga amfanin ta ba. Idan aka fitar da mutane, yanzu mutane da ake cikin tsada haya, an je ana yin gininnika a kwana 10 ake yin five bedroom. In sarrafa za ka sai gida miliyan 20, sai ka mai da shi miliyan 5 5. Wannan miliyan 5 5 din ka ce ma mutane kaɗan kaɗan za su dinga biya. Kai ma fa mulkin nan ba naka ba ne ba, Allah ne ya baka. Dan me? Dan ka samar wa al'umma sauƙi a rayuwa.
To irin waɗannan dalilai duk su kake ganin za su kada Abba Kabir, ko saboda butulci da wasu suke ganin cewa yayi?
Eh, gaskiya irin wannan, saboda ci gaban da Abba Kabir ya kawo, ni a Kano ban ga irin cewa an buɗe kamfanin nika. Saboda ni yanzu Allah ya bani kujera, ban ga abin da zan tsaya wai ina jira ba. Na samu experience da zan tafi ƙasashen waje. Zan je in kawo 'yan China, 'yan Russia, 'yan Tajikistan, ga Larabawa, su zo su gina min akalla kamfani guda 100 a local government ina nake so in yi shi.
A Dala ɗin ka?
A Dala, domin kowane ward zan buɗe mata kamfani guda shida, kowane ward. To idan na buɗe wannan kamfanin nukan, harkar shaye-shaye da kaga yara suna yi, rashin abin yi ne.
To za su samu abin.
Kuma wani abu da mutane ba su gane ba, za ka iya samun a majalisa ka rubuta a baka bashi ko na biliyan nawa ne, ka zo ka investing. Idan ka zo ka buɗe kamfanin nuka guda 100 a local government ɗinka, kowace ward ka ɗau mutane mutum 50 50, yara matasa wanda ka tabbatar da cewa ma suna shaye-shaye, ka gane ai? Daga ranar wannan kamfanin ka rubuta ko sigari ka a shiga da shi, ko leta ko ashana kar a shiga da shi. Ka gane ai? Sannan ka sa musu wannan aikin tun daga safe zuwa ƙarfe 11 na dare, ka gane ai? A cikin wannan ma'aikatar za a buɗe wajen sai da abinci. Mata da wayanda mazajensu suka mutu, sai ka ba su jari, su kuma wanda za su zo su dinga dafa abinci suna kawowa. Kaga na farko cewa wannan kamfanin, misali idan zan buɗe kamfanin da zai dinga gina gida a kwana 10, ka gane ai? Na farko zan samu riba, na biyu zan ba su salary da zai gamsar da su, ka gane ai? Na uku, wa'annan matan da suka rasa majajensu, ba su da sana'a, sun samu harkar da suke ciyar da mutanen nan abinci, suna biyan su. Sannan zan ba wa kowa dama, ba sai salary ba. Za ka dinga kawo cewa akwai wanda yake da ɗan filinsa, za a gina masa gida cikin kwana 10. Kaga zan baka discount, ka samu agency. Kaga cewa ba sai wata ba ma za ka dinga samun mai ɗari da kwabo. Duk ranar da kai wa ɗan shaye-shaye hanyar da yake samun ɗari da kwabo, za ka wayi gari wala gaba ɗaya ba za ka samu 'yan shaye-shaye a wannan wajen.
To amma irin wannan tsare-tsare da kake da su, me kake gani yake hana waɗanda ke kai da su ma suna shiga irin waɗannan ƙasashe da kuke zuwa kuma ba sa?
Da yawa da yawa za ka ga wayanda ake ba shugabanci, I'm sorry to say, ba zan yi zage su ba, wala ba su da experience kwata-kwata na rayuwa. Eh, ba su da experience, saboda an baka mulki ko Abuja baka taba zuwa ba, iyakacin ka Zaria, ka siyo tumatiri ko tattasai ka kawo, to ko kuma ka je ka siyo gyada misali, baka zo Abuja ba, ka yi mingling da mutane.
Ko ka fita waje.
Ko ka fita waje. Za ka ga kuma mostly mutanenmu iyakacin su zuwa Saudiya, ka gane ai? A je a ibada a dawo. Wani ba zai tafi Da kansa ka biya ticket. Ai ni wani zubin in mun tafi conference ɗin nan da an gama, shiga nake cikin gari.
Saboda ka gane wa idan.
Saboda in gane wa idona. Ni yanzu ba wai maganar ma wai mulki ko na ba, idan Allah ya bani ƙarfin jari mai ƙarfi a rayuwa, to dole zai na buɗe kamfanin naka domin me abubuwan da zan kawo. Domin kaga na je kamfanin da ake yin mai na gyada, kamfanin mai na gyada, kuma kamfanin man nan na gyada, ta inda ake samun abubuwansa da yawa, da cocoa butter ɗin nan, shea butter, ka san muna da shi.
Ana da shi.
Da shi ake fitar da shi har a samu man gyada, ka gane ai. Sannan su ma injinan na san inda ake samo su da sauƙi. To kaga ce zai zama cewa da ka hau mulki, kar ka ma fara jiran wai mai gwamnati za ta baka, ka fara fita ƙasashen waje ka kawo su, ka zo ka ba su waje mai kyau su yi processing ɗin kamfani da komai wanda za a dinga taimakon al'umma.
Amma waɗannan abubuwa duk za su iya yiwuwa a ƙasa irin ta Najeriya?
Wallahi za su yi, domin arzikin da muke da shi a Najeriya, a kafatanin duniya in ka shiga, wallahi za ka ga mu ne na uku ma a arzikin da muke da shi a Najeriya. Saboda duk ƙasar da muka shiga da an ina ma magana na cewa ni ɗan Najeriya ne, za ka ji ana "Masha Allah." Za ka ji suna cewa, "Ah, Najeriya, you have money." So ka san sun tabbatar cewa muna da kuɗi, ka gane? Kuma akwai duk abin da fa ake nema na arziki a ƙasar nan. Kaga kwallin nan, muna da dutsen kwalli, muna da inda ake iban ƙaro, ka gane ai? Hatta zuma ɗin nan mai kyau, akwai inda ake samun zuma. To kaga ya kamata a ce muna fitar da irin wannan kayan ƙasashen waje, ba wai a ce mu ne muke zuwa shigowa ba. Abin da kawai 'yan ƙasar waje za su yi mana, ka je ka kawo su, suna da experience in building din abubuwa cikin ƙanƙanin lokaci. Su Allah ya sare musu wannan, za ka ga an yi hawa 100, su Allah ya hore musu. Kaga mu ba ma irin wannan gine-ginen, ka gane ai? Saboda me? Ƙarancin rashin electricity, ba mu da To amma kaga su sun san ta inda za su yi creating din a samu mai light ɗin kanta.
wuta. Wuta.
To su ne amfanin ka kawo su ƙasar nan, ba wai kawai kuma da yawan in suka je ƙasashen su, wallahi neman su ma aikin su zo su taya mu suke yi, suna farin ciki in sun gamu.
Ka taɓa shawartan kamar shi mai girma Atiku Abubakar ko Dr. Rabiu Kwankwaso a irin zama da kuke yi wajen shawartar su da irin waɗannan ci gaba?
Tabbas gaskiya mai girma Atiku Abubakar mun zauna da shi irin wannan ci gaban, kuma yana ɗaya daga cikin cewa ce insha Allah idan Allah ya bashi dama, irin mu za a dinga shawara da mu. Sai dai kawai abin da muke addu'a, ka san mulki lokaci ɗaya in Allah ya bawa bawa, sai kaga kuma an canja masa tunani, ko da shi bai canja tunani ba, amma Na gefensa su ne suke bashi ciwon kai.
na gefensa.
Kamar mai girma Atiku Abubakar, Allah ya sani, akwai mutanen da wasu da suke gindinsa ba ma ƙaunarsa suke tsakani da Allah ba.
Amma shi ya san da haka?
Gaskiya idan mun ce ya san da haka, ba za mu yi masa ba, kar in yanke hukunci a Ba a masa adalci ba, saboda za ka je gidan mutum ka ga mutane ba sa so ma ka gan shi, ka gane ai?
Ba a masa adalci.
Sai irin wanda suka ga cewa irin ai kawai za su zo a hira ne a tafi. Amma akwai wanda zai je baka shawara mai kyau, ba wani abu za ka bashi ba.
Amma ya za a yi su fahimci haka ta yadda za su gane cewa aiki ne gaban su waɗannan shugabanni da ya kamata a ba su dama su haɗu da jama'a don yi wa jama'ar aiki?
To shine kalubalen da duk shugabanninmu da suke hawa kenan muka samu matsala. Kaga mai girma marigayi Muhammadu Buhari, wayanda duk suka zagaye shi duk yan cita more ne, su suka kwashe mana ƙasar Najeriya. Kaga yaro ƙarami ya sai private jet, ya yi waye, irin wani abubuwan, ka gane ai? Kuɗin mu ne. To kuma shi an time mutum a ɗaki, ko kuma in ya fito sai hanyar airport, an tafi Paris a je a duba shi, ko an tafi Saudiya a je a yi addu'a, ko an tafi America meeting. Kaga ba a bawa ita kanta ƙasar mai mahimmancin a zauna ma a concentration din abubuwan da yake faruwa ba. So the reason why irin wani abubuwan, sannan kuma ga tsufa, shi yasa muke so ɗin su ma shugabannin namu, idan Allah ya sa sun yi hudun, su yi haƙuri su janye su ba wasu masu ƙwari. Yanzu to mi gaskiya zan so mai girma Atiku Abubakar idan ya yi huɗu ya haƙura, ka gane ai? Kuma ni zan gaya masa ma ce, "Excellency, in Allah ya sa kai shekara 4 to ka haƙura, a ba wani mai shi ma ɗan kaifin tunani da hankali wanda da sauran ƙarfinsa," ka gane ai? Kada ya zama cewa saboda tsufa in ya to za ga tunanin me yana gushewa, ba za a dinga yin wani tunani mai kyau ba. Sannan kuma kullun yau Kafarka ciwo, baya ciwo, kai ciwo. So ina ganin cewa insha Allah zaman da zamu yi da su, kamar yadda ka faɗa, za mu zauna da su mu ba su shawarwari, kuma muna fatan cewa in Allah ya da 2027 muna da yaƙini ADC za ta ci.
Za ta samu nasara. To a ƙarshe, kiranka na ƙarshe ga musamman mutanenka na mazaɓar Dala a wannan shiri da kai na ƙoƙarin ganin ka ture wanda ke kan a wannan kujera ta ɗan majalisar tarayya, a duk da ka ambaci butulci, wataƙila ya za a yi al'umman ka su fahimci irin girman ƙalubalen da ke gabanku?
Sosai sosai sosai. Ina kira ga ƙaramar hukuma ta Dala mai albarka, insha Allahu mun yi alkawari wannan gwamnati da take kan zalunci, especially Dala, shi wanda yake kanta ma ya yi iƙirarin cewa yana bin ta bashi, haka ya ce yana bin Dala bashi, wanda kuma kaga kusan Bashin wai irin like shi yake kashe kuɗin sama, ka gane ai, wanda kuma lokacin da aka hau ba ma kuɗin.
Bashin me kenan?
Dan ni na sha haɗuwa da shi a Annur ma da rigarsa a koɗe.
A nan Abuja?
A nan Abuja.
Kafin ya hau kujera.
Kafin ya hau. Amma yanzu in ka gan shi BMW irin tamu, ka san da yake ni ban hau ba, amma na hau, na sayi mota ma ta miliyan Eh, mota da nake hawa yanzu miliyan 300 ma.
Tun da ka ɗan kasuwa.
To kaga idan aka ana bawa irin waɗanda suke da rufin asiri, to ba za su kalli menene za ka ɗiba har ka hana al'umma.
To amma wasu sun kalli irin su Tinubu da ya sha faɗa ko mai ɗakin sa cewa ba kuɗi zai kawo shi gwamnati ba, amma ya kasa.
To ai shi Problem ɗin abin da ya sa Tinubu yake irin wani abubuwan, tsakani da Allah, ka san Bayarabe yana da wani abu, shi kuɗin fa already yana mai da su ne Lagos. Arewan ce kullum muke cikin bala'i, ka gane ai, amma in ka tafi ai yana gina Lagos, yana ayyuka a Lagos.
Yana ayyuka a can.
To kaga mu kuma 'yan arewan in sun samu, maimakon su taimaki arewa, sai kawai sai su tare, no, sai su tafi ƙasashen waje, su je su ta gina ƙasar waje.
Eh, su ma sai su yi can kuma.
Shi yasa ai da ake faɗa na ƙasashen waje nan, ni daɗi na ji.
Me yasa?
Saboda duk kuɗaɗen da aka iba, maybe mutum ya ji tsoro ya dawo da su Najeriya. Abin da ya kamata
Da an ce hannuwan jari suna ta faɗuwa.
Suna ta faɗuwa. So kamar yadda ka faɗa, insha Allah karamar hukumar mu ta Dala, dai Allah ya ba mu dama, wannan da suke kai insha Allah za mu kau da su, kuma dama sun ci amana ta manyan mu. Sannan na biyu, insha Allah tsayin daka, mun faɗa cewa kowa ya fito agent ne lokacin zaɓe, kuma in Allah da muna da yaƙinin za mu yi nasara a cikin wannan tafiya insha Amin ya rabbal alamin.
To Allah ya nuna mana lokacin. Madalla.
Masha Allah.
To muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu. Saboda ƙarancin lokaci za mu dasa aya anan. Masu kallon mu duka duka anan za mu gintse shirin mu kuma jalin zamu. A madadin bakon namu, dan majalisa, a ɗan takarar majalisar tarayya daga Dala na jihar Kano, wato kuma a jam'iyyar haɗaka ta ADC, Honorable Abdulrahman Mai Nasara Dala, da kuma Mr. Pamilarin da Suleiman Hassan wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku. A madadin kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Masala.